Assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Wani abu ya daɗe yana yawo cewa wai yeast ɗin da muke amfani da shi a kicin ɗinmu wajen yin baking ko wajen yin yogurt ko wajen yin popcorn ko wajen yin soye-soye, wai yana da matuƙar illa domin yana da alaƙa wajen kawo yeast infection, ma'ana ciwon sanyi yadda ake faɗa da Hausa. Ko ɗaya tafiyarsu ba ɗaya ba, kowanne tafiyarsa daban. Lallai kar a ruɗe ka da wannan, ka ci gaba da amfani da yeast ɗinka domin bincike da dama sun kawo amfanunnukan yeast wanda zan iya faɗa yanzu shi ne yana gyara launin fatar mutum sosai ta yi kyau domin yana ɗauke da wani sinadari na chromium wanda yake taimakawa. Sannan yana taimakawa wannan sinadari na insulin wanda yake taimakawa wajen sassaita siga na jikin mutum. So yeast yana da matuƙar amfani, ka yi amfani da shi yadda kake so. Sai dai in kuma an tabbatar idan ka yi amfani da shi yana sa ma wani matsala. Sai an.